Shi yasa duk wani ɗan da bai rusunna ma iyaye nai ga haƙƙoƙin da an ka wajabta ya ba su, ake kira ne ɗebabben albarka, ake kiran shi ɗan banza. Don me? Su suka yi mai goma ta arziki, su ne sanadiyar zuwan shi duniya. To sai an ka ce to ga wanda da kai da uwayen naka da komai da kowa shi ya kawo ku. Wanda za ka yi ma iyaye da suka yi wani ɗan kashi 1 cikin miliyan, to ina ga wanda ya kashi miliyan, shi kuma ka ce ba ka iya mai ladabi da biyayya. In har kana gudun a ce ma ɗebabben albarka kake, ko ka a ce ɗan banza kake, ko ka kasa duniya ka tafi kyawu, ba haka ake cewa ba? Duk wanda ya kima iyaye ne kaza, shi ma zai samu ɗiyan da za su yi mai kaza ba? Duk wanda ya ƙi ba iyayen shi haƙƙi, shi ma haka zai ga ƙarshe ne, zai ga yadda zai zama. To idan ga iyaye haka ne, wanda kashi 1 ne bisa miliyan na abin da suka yi ma, to shi Allah da ya miliyan, shi in ka fanɗare mai, to ya za a shi ko? Baba ya ce wane yi min wanki, ka ce ban yi. In ya ce Allah ɗebe ma albarka, zai ɗebe, don yi mai wanki haƙƙi ne, kuma ba saɓon Allah ba ne. Ba zo ka kawo min kaza, kana ka ce ba ban ba su, kai ka cika kwaɗe wallahi. Ce Allah ya isan mai, Allah zai isan mai, saboda ka mallaki abin ya kafi ƙarfi nai. To sai Allah ya ce maka a bak kaza, a bak kaza, a bak kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma abin da ya aza muna muna iya yi, sai ka ƙi. To kai wane ne? Kaga kai ba ɗiba albarka, kai ɗan wuta ne. Kai ɗiba albarka ta an wuce ɗiba albarka, kai halakakke kake, ɗan wuta kake. Shi ne abin. Ba ka yi kaɗaita Allah da bauta, ba ka yi ladabi da biyayya gare shi, kaga an samu matsala. Yadda kake tsoron ka saba ma iyayenka don su yi sanadiyyar zuwanka duniya, ba su ne arzikinka ba, ba su ne kazanka ba, su sanadiyya ba su ne lafiyarka ba, su ne komai ba, su sanadi ne kawai. Ana jin an ka saba musu akwai ɗiba albarka, za a yi ta yama ɗiɗinka cikin unguwa da gari, ce ai wani bai ma iyaye ne ladabi da biyayya, wani ɗan iska ne ya fanɗare ma uwaye ne. To kai da ka fanɗare ma Allah, kai kuma waye ne kai? Eh, to shine matsalar. Wannan abin ne ya gagara mutane su gane. Abu ya zan abin da ya zama. In ana magana haƙƙin Allah ba wanda ya damu da shi, amma da ai magana haƙƙin iyaye mutane jikinsu na makarkata. Ka lura ba? Kashi 1 cikin miliyan sun kai, in ma ya kai 1 cikin miliyan na Allah ɗin, shi ɗaya na suka yi. Ka ji mutuwa ce shi abin da yake fata ya ƙare da iyaye ne lafiya duniya. A to in ka ƙare da uwayenka lafiya ne, baka gama da Allah lafiya ba, yaya? Ayi ba ai ba, yabon nan da kake so a ce ai wani na yamma iyaye ne da'a bai saba musu, wallahi shi ɗaya kake samu. Wallahi shi ɗaya an naka, inda duk baka ƙare da Allah lafiya ba, kan mutu babu tauhidi da aqida ingantatta, billahi alladhi la ilaha illa huwa, har abada baka shiga aljanna. Ka gaya ma kowa wannan magana, kaga matsala ta samu. To wannan ya gagari mutane su gane wannan. Dan adam na iya saba ma Allah da manzo ne saboda iyayen shi, iyayen da suka yi kashi 1 bisa miliyan na abin da Allah ya yi. Kaga illa ce. Allah ya sauƙaƙa kuma Allah ya tsare mu. Kai ba ma wannan ba, dan adam na iya ma mata te mata ne da ɗiya ne goma ta arziki na rayuwar duniya don ya birge su, su so shi, su rinka bugun ƙirji da shi, amma wai ubangiji ne, ba ruwa ne da ubangijin shi. Manzo ne da asanadiyar shiriyar shi ka hito daga dabbanci ka zama dan adam, ko babu ruwanka da shi. To ka kwatanta waɗannan abubuwa mutum ya gane abin da ake nufi sosai. Ba cewa aka yi ba abin iyaye ba, ana ba su haƙoƙansu wanda shari'a ta ce a ba su, ba shi ake nufi ba na. Ana son ka gano in dai kin saba, kin ba iyaye haƙƙinsu da shari'a ta ce a ba su illa ce babba, to shi ko Allah ba shi haƙƙi ne. In kin ba iyaye haƙƙinsu da shari'a ta ce a ba su wanda bai ci karo da kitabu wa sunna ba, lalacewa ne, ɗebewa albarka ce, to kin bin Allah da manzo ne shi ko ya yake? Shi ne ake son kawai a gane. Ba ana nufin ka a bi iyaye ba, za a bi iyaye, haƙoƙansu za a ba su, amma ba a ba su haƙƙin Allah, ba a ba su na annabi. Ba san gama don ko haƙƙin makwabcinka ba ka ɗauka ka ba mai